Al'amuran suke ba, sai ga ƙarshe an bar baya da ƙura, da an shiga gidan kuma lokaci kaɗan sai ga wasu abubuwa sun fara fitowa. Wanda kiran da an yi binciken duk da an san wa'innan abubuwa da kuma ba a dawo ana kaico ba. Sannan wa'innan maganganu sun yi kamanceceniya da abubuwan da suka faru cikin makon da ya gabata a nan ƙasar mu Najeriya, a ƙasar Hausa, a birnin Kano. Wata baturiya ta tsallako tun daga ƙasar Turawa ta shigo Najeriya, kuma in ce da soyayya ya kawo ta na auren matashi ɗan shekara 23, ita kuma tana shekara 46. So ba ni gizo ke saƙan ba, masan kilan iyayen shi wancan matashi sun yi bincike akan yadda rayuwar matashin ka iya kasancewa bayan an danƙa shi hannun matan da kilan ta fi shi yawan shekaru da wayo. Bahaushe ya ce wanda ya fi ka, wanda ya riga ka tashi ko wanda ya riga ka shiga gaba, kilan sai ya riga ka kaiwa inda kuke so ku je tare. Bari mu dawo gare ka kai tsaye barista akan waɗannan batutuwa. Watakila akwai abin da za a haska ma iyaye don ganin ba su jefa ƙafarsu a cikin taɓarɓarin da za su kasa janyo kansu dawo cikin al'umma da ƙarari ba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Wato abin za ka kalle shi ne kusan ta mahanga kusan guda uku. Za ka kalle shi a mahangan addini, za ka hange shi a mahangan al'ada, sannan kuma da mahangan zamani. Mu ɗauki mahangan addini da farko. Bambancin shekaru baya haramta aure. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Khadija da kusan irin waɗannan shekaru, bambancin shekaru.
Shekaru.
Abu na farko shine ingancin auren da za a yi shi da fahimtar da ke cikinsa.
Yin auren kafin a yi shi ko bayan
Yin aure, ai da shi yana fara dama shi kafin a yi shi ne ai. Don shi bincike a yin auren yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan muka kalla kamar a addini, muka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan wannan aure, ya auri mata wanda ta yi fice a duniya, attajira, wanda take da good record duniya a wannan zamani, tana cikin wato manya-manyan fitattun mata, da kamu kai da dukiya da iya kasuwanci, da wato tana da wani karama irin na musamman. Sannan sai soyayya kuma ya zo shiga tsakani. Kaga wannan shine a fuskar wato wanda ake dubawa na farko mutum ya na bahaushe na ciko daga na gaba kan ga zurfin ruwa. Shi da aka samu irin yaya al'amarin ya zo. Kuma a irin wancan zamanin, kaga zaka dubi zamani kenan. A wancan lokaci me ya mere ya ake abubuwan suke, sannan a wannan zamani abubuwan suke suna da muhimmanci su ma ƙwarai da gaske. Shi kuma kanshi da soyayya da ake ta magana a kansa, shin menene ma soyayya tukuna? Shin waɗanda suke yin soyayya sun san ainihin abin da ake ce soyayya tukuna? Kuma auren da ake yin, shin auren tukuna an san ainihin abin da ake nufi da auren? To bari mu zo zamani irin namu yanzu. Kuma mu ɗan hango zamani saboda yana da muhimmanci. Na hira da kusan mutum biyu ko uku. Kusan ce mutum biyu ma zan ce classmates ɗina ne.
Wato sa'anni ka ne.
Wato ɗan ajinmu ne, sa'o'i ne kuma ajinmu ɗaya muka karatu. Da wanda ya aure Baturiya a Ingila da wanda ya aure Baturiya a Amerika.
To dukkan su ma mazan Turawa ne kenan.
Eh, za a su ma suka auri matan Turawa.
To matan Turawa ne kenan.
Su
Su magidantan Turawa ne.
Magidanta ne na namu Hausawa, sannan suka je suka samu zuwa Ingila da Amerika suka aure farare suka aura.
To.
Amma a labarin bayanan duk da suka zo, abu na farko dai shine al'amarin addini da al'ada ya shiga ciki.
To.
Saboda auren bai daɗe ba.
A tsakani.
Kuma a tsakani. Ɗaya har ya haihu da ita.
To.
Ɗaya bai ba samu ya haihu ba. Auren da ya rabu. Aka ƙare.
Dukkan su biyu.
Dukkan su guda biyu. Babu wanda auren ya shekara 5.
Mm-mm.
Amma ya yi zaki ƙwarai kafin a yi shi.
To a irin wannan kafin ka wuce, a tsarin Bature ta yiwu da bambanci da bisa al'adarmu na ƙasar Hausa da Malam Bahaushe.
Farare suka aura. Yes. Haka ne.
An tashi saki irin wannan, ya abubuwan ita kan ta kan gaji kawai a ci aure ya tafi, kuma tun da an ɗaura aure ne, watakila ba ta idan ɗaura aure a ta hanyar musulunci shine shi musulmi ba ne, ko kuma ta hanyar kiristanci tunda ita kila tana kiristanci, To kilan ƙarƙashin dokar ƙasar su ne.
English law.
Ya tsarin rabuwar nasu, mun taɓa magana da kai a nan kwanakin baya.
Wato ya kwanan na jin akwai lokacin taɓa gaya maka na san wanda da bayan an yi auren shekara kusan fiye da 40 ko 50 ma, da ya tashi da rabuwa sai da ya cika ka'idojin kuɗin diya kusan miliyan 450 a irin kuɗin yanzu.
Matar ta sai da ya biya kuɗi diya. To shi ne, to dama abin kenan nake so in je.
Eh, sai ka ba da diya.
To su ma ɗin yanzu za su yi rabuwar irin wancan auren sai an biya wannan diyar.
Ai ba a rabuwa haka kawai. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Musamman inda kake son ka rabu ne akan za ka yi aure. Saboda ita ka auren dawa shi kenan ka sani ai. Ai magana a yi mata kishiya ko ka sake ganin wata bai mata so ba.
Ba.
Kuma suna da al'adun, suna da mugun kishi.
To.
Su fararen suna da mu fiye da yadda kake tunani. Saboda ba za ta taɓa yadda ba wato ka sha gabanta. Suna sa maza ido fiye da yadda mu munan muke yi. Ita ba kai ke samu kaga mu wato reverse is the case. Mu a ɓare mu ne muke yawan muka fi saki ido akan al'amuran da mata muke ciki. Su kuma su ne suka fi sa ido akan halin da mazan suke ciki.
Akan halin da mazan su. To.
Domin ta ɗauki bindiga yanzu ta harbe ka don ta ganka da wata, ba wani matsala ba ne a sun su. Wannan ba wani abu ne ba sabo.
Saboda ita a tsarinta babu maganar kishiya ko kuma bata yadda kana.
Yes. A dama ai ba dama kai ka san ba ita da kishiyan ba. To kaga da farko dai tukuna ya shafi al'amarin addinin ka, ya shafi al'adanka. Shi yasa yawanci shekaru da yawa da suka wuce a baya zuwa yanzu mutanenmu suka riƙa yin aure daga waje ne ba tare da izini da amincewan iyayensu ba.
Kilan daga zuwa karatu ne.
To sai ga auren ko an yawanci da ba zuwa karatu ne. Kafin a kawo magana social media yanzu da ake haɗuwa ta ana magana a zuwa yawanci a zuwa karatu ne ko zuwa kasuwanci. Amma yawancin auren baya lasting. Kuma ko da ya daɗe shekara 30, shekara 40, shekara 50, shekara 60, sai kaji ya haifar da wani fitina da ƙarshensa. Sau da yawa, ban ce duka ba, amma mafi yawa. Da yawa kuma sukan yi auren saboda addininka da al'adanka bai dace da irin addininta da al'adanta ba.
To.
Kuma ba a zauna ba a fahimci wannan ba tun fari.
Tun a fari kafin.
Soyayyen ya share maku, wato ya ɗauke ku har ba ku iya tuna wannan ba. So idan aka zo yin auren, za ka riƙa al'adunka da ka tashi da su da addininka su ne za ka riƙa ɗora kan wannan auren. Ita kuma za ta ɗauka ba don tana da nata addinin, tana da kuma nata al'ada. To yawanci sukan yi auren su sai su gudu masu wasu Amerika ko Ingila. To in ya gudu ya dawo ƙasa ba ya sake koma kuma.